أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin kora tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin kowane dare cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Yau ga shi da ikon Allah za mu dora kamar yadda aka saba, wanda yau mun yi 14 ga wannan wata mai albarka. Hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 24 ga wata na uku miladiyar Isa ɗan Maryam 2024. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala mai jagoranci.
Mun tsaya daidai kan aya ta 54 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Anfal. Yanzu nan za mu tashi kan aya ta 55. Allah ce inna sharra dawabi.
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون.
Allah ce inna sharra dawabi inda Allah, mafi sharrin dabba a wurin Allah, alladhina kafaru, su ne wanda suke kafirai, fahum la yu'minun, wanda ba su imani da Allah. Abdullahi da Abbas, Allah ya kara mai da shi da babansa, ya ce wannan ayoyi sun sauka akan Yahudu Banu Quraiza, irin yadda suke walwala alƙawari ga Annabi. Duk idan aka alƙawari sai su walwale. Shi yasa Allah ya ce alladhina ahadta minhum, waɗanda ka kulla alƙawari da su kai Annabi, thumma yanquduna ahadahum, sannan kuma suke walwala alƙawarin su wanda ka kulla su, wanda ka kulla shi da su, fi kulli marra, dukkanin kowane lokaci idan aka alƙawari walwale suke. Allah ya ce wa hum la yattaqun, ba su kiyaye ba su jin tsoron Allah. To yanzu da suka fara walwala alƙawalla da Annabi ya alƙawari da su, sai su walwale, sai ma Allah ba Annabi zaɓi. Shi yasa ma Allah ya ce
فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء، إن الله لا يحب الخائنين.
Wannan masu walwala alƙawalla wanda suke kafirai, wanda babu alƙawari gare su, Allah ya ce fa in ma tasqafannahum fil harbi, har idan ka samu ikon su, ka samu iko a kansu wurin yaƙi, to Allah ya ce fa sharrid bihim. Abdullahi na Abbas ya ce fa nakir bihim, ma'ana ka tsananta musu, ka musguna musu, ka tsananta musu a cikin azaba. Saboda ne man khalfahu, wanda ke bayan su, la'allahu yadhakkaru, ya isi tuntuni su ga tun da an kai musu wani wani za a kai. Shi yasa asalin a abin nan tashdid shine sun ce tafare, kamar karaba kai, abin nan karaba kafa, shi ne ainihin tashri, kamar karabe da kowa dole ka san bai da alƙawari, rarrabe da shi, kar ka yi alaƙa da shi. Shi yasa Allah ya ce wa in ma takhafanna, da za ka yi tsoro, da za ka yi tsauna, min qaumin, daga wasu al'umma, khiyanatan, za ka ji kana jin tsoron akwai ha'inci, wannan alƙawarin da kun kai da su akwai ƴan ƙasa, akwai zagon ƙasa, akwai ha'inci tattare da su. To Allah ya ce irin waɗannan fambit ilaihim, jefan musu alƙawarin da kai su, shine fambit ilaihim, ka jefan musu alƙawarin su, ka yaga musu alƙawarin su, ka ce kai alƙawarin ni da ku yanzu babu alƙawari. Saboda me? Allah ya sai ya kasance ala sawa'i, akan daidai, ku da su kowane ya san kowa, kowa ya san ba wani alƙawari tsakanin ku. Ya da mafahimta. Amma idan kun kai alƙawari kuma kana jin tsoron haƙinci, za su yaudare ka, za su ha'ince ka, kuma sai ka bar su haka, tunanin su kai ba ka gano komai ba, za su iya su ha'ince ka. Amma in ka jefa musu alƙawarin su, ka ce kai ga alƙawarin ku, na gano ne alaƙar mu da ku ba ta yi, rashin shiriya da mu da ku ba ta yi, kenan kullum ana cikin kota kwana don kota kwana da shi. Kaga da kowane yana hankali, shine fambis ne mai alƙawari. Sai A yanzu ya kasance akan kowa akan daidai, ɓangaren ilimi, ɓangaren sani yadda ake cikin halin da ake, kowa ya sani, mun sani, kun sani. Kenan in yanzu ka kama a yaƙi, yaƙi da yadda mun gane ma'anar. To shi Allah ya saboda inna Allah la yuhibbul kha'inin, Allah baya son masu ha'inci. Duk mayaudara masu ha'inci Allah baya son su. Allah ya kare mu daga aikata ha'inci. Na'am.
ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون.
Allah ya ce wala yahsabanna alladhina kafaru, kar su taɓa zato wanda suke kafirai, kar su taɓa zaton cewa sabaku wai za su sha su tsere, za su tsira, za su kunce mana. Allah ya ce ba haka ba ne, innahum la yu'jizun, ba za su kore Ubangiji, babu inda za su. Duk kafircin mutum in Allah ya tashi kama shi kai tsaye. Kar su taɓa zato wasu sun tsere wa Ubangiji, sun sha, ai Allah bai san da su ba. Lokaci ne yake sha, in lokaci Allah ya kama su ba za su bayi Ubangiji. Na'am.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Irin wannan kafirai masu warware alƙawura wanda kuma kake ganin cewa akwai ha'inci da tare da su, tun da makiya ga su sun yawaita, Allah ya ce wa iddu lahu, lalle ku yi tanadi domin su, ku yi shiri domin su. Allah ya ce masa ba su gwargwadon iko, duk wani abu wanda kuke ku tanada, Allah ya ce ku yi tanada, ku yi shiri saboda su makiya. Dan saboda shi maki ba a kwantawa a ce an dogara ba a ɗaukan mataki. Ka ɗauki mataki kuma ka dogara da Allah, haka ake so. Amma kar ce ka dogara kuma babu baka da komai aje, ko sanda baka da gidanka aje, wannan ba dogaro ba ne. Idan kana da makami saboda kare rayuwarka. Ya musulmi ba a san musulmi da sakaci ba, a zo gida ne Allah ya tsare wani abu ko da maciji ne shiga ya kawai a cikin takalmi da kashe shi. A wani Allah a ba yake ba gidan musulmi ba. Duk abin da ka san makami ne ka tanada ba dan kashe mutane a saboda kare rayuwarka. Eh, musulunci ya karanta da tanadi. Allah da gashi ya Umar ya ce wa iddu lahu, ku yi tanadi saboda maƙiya masu gurgurin iko. Kaga Allah ce min kuwa ɓangaren ƙarfi, idan kuna da sport inda za ma kamata shiga taekwondo, eh, ka kware ma abin nan. Eh mana ba so musulmi ya zanga shi na rago da an haɗu da kai ce salamu qawlan min rabbika salama. Wallahi ba haka ba ne. Musulmi sun haka kullum da cikin kwalisa da an ga kai da ne ji tsoro, amma tsakanin ka da musulmi kai da wani eh ka nuna zama da ƙarfi. Amma makiya in za ku kura zuma, annabi ya ce ne cikin za ku kura zuma da kafiri, to ka tasa ifar ka abin nan ya shiga babu mashiga. Kuma hanya ta kware kar ta gaban mai hanya kware kai tawazu, kai ba mai tawazu. Annabi ya ce bi hanya ta kware shi ke ta cikin abin nan, cikin kayan wa'iyan su. Yana mun fahimta. Wallahi musulmi dole ya rabu cikin shi ko da shi. Allah ya daga ce min kuwa ɓangaren ƙarfi wa min ribatil khayl da kuma turkancin dawaki na hita jihadi, da an ce hayya ala jihadi kawai a hita. To malama sun ce nan da Allah ya ce wa min ribatil khayl wancan lokaci kenan, amma yanzu irin wannan lokaci duk wasu makamai yaƙi na zamani ana son musulmi su tanada shi. Wallahi musulmi in zan ba su da makamai yaƙi akwai matsala. Ku diba zulkar ne da za mu gani, Allah ya ce wa atina min kulli shay'in sababa, duk wani abu mai taimaka mai cikin mulki ne Allah ya ce mu bashi, ɓangaren sojawa, ɓangaren kayan yaƙi, komai suna. To kuma ga dogaro ga Allah. A shi duka wannan Allah ya ce musulmi su tanadi, musulmi su tanadi.
Kaga min kuwa ɓangaren ƙarfi wa min ribatul khayl da kuma dokakin dawaki, ba sai dawaki ba, duk wani abu wanda yanzu ana amfani da shi na zamani amma na daure wanda ana amfani da shi cikin ɓangaren yaƙi da ci gaban addini, Allah ya ce a tana. Saboda mai Allah ce turhibuna bihi, domin da wannan tanadin ne turhibuna bihi za ku tsoratarwa da shi, ku tsoratar da su a aduwallah, maƙiyan Allah. Maƙiyan Allah da wannan ne za ku tsoratar da su, wa aduwaku, wanda suke maƙiyan ku kuma. Allah ce ba su kaɗai ba ne wanda waɗannan suka bayyana a gaban idon ku, ba su kaɗai ba ne. Allah ce wa akharina, akwai wasu min dunihim wanda ba waɗanda ba, wanda Allah ce la ta'lamuna, ku ba ku san su ba, kuma maƙiyan ku ne. Allah ya ce Allahu ya'lamu, Allah shi ya san su. Allah kamar ya san mana maƙiya, Allah kamar ya san mana maƙiya. Allah ya ce wa ma tunfiqu min shay'in, to abin da kuka ciyar min shay'in, komi yawan shi ko ya zama shi kaɗan ne, fi sabilillah, cikin hanyar Allah, yuwaffa ilaykum, Allah zai cike muku. Ka ba da dala 10, Allah zai cike mata zan 700 har zuwa linki ba linki, inda ka yi da Allah. Yuwaffa ilaykum, Allah zai cike muku, wa antum la tuzlamun, ku ba za a zalunce ku ba. Na'am.
وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم.
To kun ga nan abin da mun karanto baya kamar an liƙe ƙofa ne na cewa babu zancen sulhu da wanda suke kare, amma sai Allah ya ce haka dai haka, wa in jalahu lis-salmi, in sun ka karkato zuwa ga sulhu, suka ce dan Allah ya yi musu ne sun gano sun kuskure, dan Allah su sulhu suke nema, suna neman sulhu ga musulmi, ba su neman tashi hankali, ba su sai yaƙi shiga tsakani. To Allah ta idan suka karkato zuwa ga sulhu, Allah ya ce faja nahlaha, kai ma ka karkata zuwa ga sulhu. Domin Allah ya ce wa sulhu khairun, sulhu shine alkhairi. Eh, bar cewa maƙiyi da ba, in dai har ya karkato to ayi sulhu. Maƙiya ba to ba da tara musulmi dan wani a ce ayi sulhu, ce ba kai ba su sulhu, to babu wanda zai wannan kuskure ne. Allah ya kare. Saboda falalar sulhu, annabi ya ce idan kai yi sulhu tsakanin wani da wani suke gaba, ko tsakanin kabila kaza da kabila kaza da suke gaba, ko ƙarya kai cikin sulhu na Allah bai kama kan laifi, da Allah ne baka. Saboda muhimmancin sulhu. Shi yasa Allah ce wa aslihu za ta bayyana. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum. Da kun ga tsakanin su wani su wani ba magana, ku yi da zan faɗa su. La da za ku samu, Allah ya samu iya. To shi ne Allah ya faja na hala ka karkata zuwa ga sulhu wa tawakkal ala Allah, sai ka dogara ga Allah. Allah ya ce innahu huwa samiul alim, Allah masani ne, abin da mai ji ne kuma masani ne. Na'am.
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Gaskiya ne. Tabbas. Gaskiya ne. To yanzu Allah ya ce idan sun ka karkato zuwa ga yin sulhu, sun ka nemi a yi sulhu, ka karkata zuwa ga sulhu. Ka dogara ga Allah. To a ayar gaba Allah ya ce wa in yuridu an yakhda'uka, karkato wannan da sun kai na a yi sulhu, Allah ya ce idan suna nuhin ne su yaudare ka, kai baka sani ba, to fa inna hasbaka Allah, Allah ya san maka. Eh, Allah zai bayyana maka. In ma da lalan wani da sun ga zan cuta ma, Allah zai bayyana ma, Allah ya san maka. Saboda mai huwa allazi, Allah shine wanda ayyadaka ya karfafe ka bi nasarihi, da samun cin nasara daga gare shi. Allah shi ne ya karfafe ka da samun nasara daga gare shi, wa bil mu'minina, kuma Allah ya karfafe ka da mu'minai. Eh, Allah ya karfafe ka da mu'minai. Da kai dai ne annabi, Allah baka cin nasara, kuma ga mu'minai ta ko ina, ga mutanen Makka, ga mutanen Madina, ga mutane daban-daban saboda kwaso da imani. Allah ya ce wa allafa baina qulubihim, Allah shine ya haɗa tsakanin zuciyoyinsu.
Da kiyayya suke yi, amma sai Allah ya haɗa tsakanin su. Wanda da a ce kai ne annabi, law anfaqta ma fil ardi jami'an, da za a ce ka ce da duk abin da ke bisa ban ƙasa gaba ɗaya, kai Allah ce ba ka iya ma Allah ta bayyana kullu, ba ka iya haɗa su, ba ka iya haɗa su. Inda a barka da su ne annabi, ba ka iya haɗa kawunan su. Amma walakin Allah alafa bai, Allah ne ya kai ya haɗa tsakanin su. Da ba ga maciji mutanen Madina gaba suke kaɗan na Ausu da Khazraj, kuma tsohon kiyayya ce, tsohon adawa ce, yadda shekara 100 malam yaƙi kawai tsakanin su, amma suna karɓar addinin nan, sai Allah ya haɗa mu annabi su sun ga jawo wanda da kai ne Allah za ka iya wa, ka iya wa. Wannan aikin Allah ne. Allah ka ƙara haɗa zuciyoyin mu. Allah ce inna Allah azizun, Allah mabuwayi ne, hakimun gwani mai hikima. Na'am.
يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال، إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200، وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا، فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200، وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله، والله مع الصابرين.
Allah ya ce ya ayyuhan nabi, ya ta wannan annabi mai daraja, hasbuka Allah, Allah ya isa ma, ba kai kadai ba, wa man ittaba'aka min al-mu'minina, haka wanda sun bi daga cikin mu'mini su ma Allah ya isa musu. In muna cikin su kenan Allah ya isa mana. Wallahi lalle mu kasance cikin su, Allah ka sa mu da cikin su. Allah ya ce ya ayyuhan nabi, ya ga wannan annabi mai daraja, harridul mu'minina al-qital, ka zaburar da mummunai, ka zaburar da su, ka kwadaitar da su akan falalar jihadi. Harridul mu'minina al-qital, ka zaburar da mummunai akan falalar yaki, su gano falalar jihadi, su san matsayin shahidi a wurin Allah. Allah ya ce in yakun minkum 20 sabiruna, da ya kasance a samu mutum 20 daga cikin ku sabiruna masu haƙuri, wanda ya sun zo hilin daga suna haƙuri. Allah ya ce ya gani gobe a ta yi za su rinjaye mutum 200. Farkon lamarin duk mutum ɗaya da mutum 10, duk mutum ɗaya zai gwamza da mutum 10. Kaga mutum 20 za su gwamza da mutum 200, duk mutum ɗaya mutum 10. Allah ya ce wa in yakun minkum mi'atun, da za ya kasance daga cikin su an, da za ya kasance daga cikin ku an samu mutum 100 masu dai hankuri, ya galibu alfan min alladhina kafaru, za su riga mutum 1000 daga cikin kafirai, har dai mutum guda da mutum 10. Allah ce bi annahum qawmun la yafqahun, saboda kafirai la yafqahuna, ba su san muhimmancin jihadi ba, ba su san fallon jihadi ba, ba su san girman kashe mutum cikin hayyar Allah ba, ba su san girman kashe kafirai cikin hayyar Allah ba ta sanadiyar doka addinin kuna musulunci. Su ba su da wannan fahimta. To ku da kuke da wannan fahimta, kun san matsayin shahidi, kun san matsayin ku kashe kafirai addinin ku ya dokaka, ba za ku saki baya. Su kuwa san da wannan. Allah ya ce al'ana yanzu kam khaffafa Allahu ankum, Allah ma ya sassauta. Kaga sai dai shari'a. Shari'a ta addinin musulunci dai kaga doka mai tsanani sai a sassauta.
Sai wani haddi ne, haddi na mazinata mun gani. Shi da ɗaure kare ake a tsawon shekara guda a ɗaure mace, kai ko a ɗan fallasa ka a bar ka kana yawo, amma za a ci mutunci ka ɗan fallasa ka. To da bayan Allah ya shafa wani hukunci, sai an ce yanzu duk wanda an kama ya yi zina, in mai aure ne a shirye shi da a huta da sharrin shi, in bai da aure a magula da 100. Gani? To amma duk abin da ba shi ba sai ka sassauta wa. In dai abin da za ku yi ne ɓangaren sallah, zai an ce mu yi sallah, mu yi sallah, ta ce in baka lafiya to kai ta da zaune, kaga sassauta. In baka iya zaune, ita da kwanci. Kai duk ko ta wani hali na yi arwalla ba ka iya taɓa ruwan ce ya taimama, ba shi kenan ba. Azumi ga shi an ce in baka lafiya ba za ka samu dama. Sauƙi ne. Hatta ɓangaren yaƙi gashi mutum guda da mutum 10 Allah ce su al'ana fa kafa Allah, yanzu Allah sassauta muku. Wa alima anna fikum da'fa, ya san cikin ku akwai rauni, yau da gobe sai Allah ya ji babu shi. Da haka fa iya kun minkum mi'atun, iya kasance an samu mutum 100 daga cikin ku sabiratun masu hankuri, ya ga dubu mi'atai za su rinjaye mutum 200. Yanzu mutum guda da mutum biyu. Yanzu bai kamata mutum duk raunin ka da in ka mutum biyu ka hiri ka ce da ke, ka ba ka ce da kewa, amma sun ga su kuma ka ce da ke a ce awo kana da gaskiya. Amma mutum biyu ka ce da ke ka zai ina. Haba. Allah ya ce wa iya kun minkum alfun, iya kasance cikin ku an samu mutum 1000 masu haƙuri, ya ga ibu alfaini za su ne ya mutum 2000 bi idin Allah da izinin Allah. Har dai mutum guda da mutum biyu. Allah ya ce wallahu ma asabirin. In dai kuna da haƙuri wurin daga, wurin yaƙi, wurin jihadi, wurin taimaka ma addinin Allah, wallahi idan kuna haƙuri Allah na tare. Kun ga ibadar da muke ta yi, wallahi mun sa haƙuri muna yi domin Allah, to Allah na tare. Shedan ba zai rinjaye ba. Amma da ya san manufar mu ba wata manufar ƙwarai ba ce, kun babu dagewa, babu tsayuwa tsayin daka, to kuma sai shedan ya shiga. Ya ce kai wani wani na zama ya zama awa guda kai. Kai ya na mutum shi wani. Amma ya ce hankuri dan Allah ne yake, to shi dan bai samu cika ba. Allah ka kare mu daga sharrin shi. Na'am.
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
To yaƙin nan da aka yi na Badar, kun ga an kashe mutum 70 da yan kai, ko kuma an kama mutum 70 suwa da yan kai. To abin mamaki, cikin waɗanda mutum 70 da aka kama, kowa ne daga cikin mamaye bai sabon da akwai da shi, ga har annabi ba akwai da yake. Ga su Abbas, Abbas shi dai ba ma kula da Abbas, don sai na ba musulunta ba. Duk da suke wasu tarihi, wasu kisatai da abin da ke so shi ana cewa suna cikin wanda aka tilasta su sun ka hito, sun ɓoye imaninsu, amma dai sun zo ne ko ba haka ba, kuma an kama su. A ƙilo ma wani Sayyidina Aliyu uwa da uba da aƙilu shi ma an kama shi, ga Naufal shi ma an kama shi, kai hatta su riƙe annabi bin Zainab shi ma an kama shi, duk suna ciki. Aka shi ma Sayyidina Umar akwai dangi ne, Abubakar akwai dangi ne, Hamza shi ma kaka kane shi. To kuma duka su an kama su. To yanzu bayan an kura ta nawa an kashe na kashewa ga wanda aka kama. To za mu gani annabi na neman shawarar sahabbai. Annabi ya kire Abubakar, ya kire Umar, ya kire Sayyidina Ali. Ya ce to akwai shawara. Waɗanda kamun da aka kama ni kuke gani ya kamata a yi? Sai aka fara da dattijo mai tattako.
Waliyin Allah, sai na Abubakar. Abubakar ce to annabi, abin da ke gani wannan ƙurin shawari dangin mu ne, dangin ka ne, dangin mu ne. Abin da ke gani guda ne, ko ne fashi kanshi, ko wani ya fashi ne a bar shi na nake gani. To sai aka wajen ashar, wajen Umar. Annabi ya ce Umar ya kake gani? Umar ya ce to annabi Allah wa da ka gani dan uwana ne. Ina so a riga ban takobi in balle mai kai. Eh, abin da nake Hamza dai shi ba ka kada shi can. A ba shi takobi shi balle mai kai. Aliyu sai na Ali a kilwa ne a ba shi takobi shi balle mai kai. Dan wanda zuciyoyinmu za su samu sakewa ba wata alaƙa tsakaninmu da mushriki tsakaninmu da kafiri.
Allahu akbar.
Annabi ya kalle ya ce Abubakar wannan zancen naka irin zancen Annabi Ibrahim ne. Ya ce in tu'adhibuhum fa innahu ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Annabi Isa ko Annabi Ibrahim shi ma ya haka. Ya ce kan ko Umar wannan zance naka irin annabi Nuhu ne. Ya ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka. To sai annabi ya bi shawara ta Abubakar, saboda shawara Abubakar ta samu goyon baya. To amma su ga inda sun kai, amma sai Allah goyi bayan Abubakar, ya goyi bayan Umar. Allah goyi bayan Umar. To ya Allah sauka da wannan ayoyi, Allah ya ce ma kana li nabiyyin, ya dacewa da annabi ay yakuna lahu asra, ya kasance gare shi ga kamun ga hannunsa hatta yusqila fil ardi, har a yawaita yaƙi a karkashe kafirai. Daga baya in kama kamu za ka kama, amma zai kamata kama kamu. Allah ya ce to ne dole ana duniya, a duniya kuke so a yi fansa, a ba da fansa, ma'ana duniya kuke so, to wallahu yuridu al-akhirah, Allah lahira yake nufi, kuma wallahu azizul Hakim, Allah mabayi ne mai hikima. Allah ya ce laula kitabun min Allah sabaqa, ba dan da littafi ya gabata daga Allah ba. Wannan littafi shi da sun ce da Allah ya ce rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, ba dan da Allah ya riga ya hukunta cewa in kuskure na mutum yayi Allah bai kama shi. Wasu mutum a'a laula kitabun min Allah sabaqa, ba dan shi Allah ya alƙawari da cewa duk wanda sun kai hallari yaƙin Badar Allah ya gafarta musu duk abin da sun kai. Ba dan da wannan ba ko lamassakum bima akhastum azabun azim. Wallahi wannan abu da kuka kama, wannan abu da kuka karɓa na fansa, da azaba ta sauka a kanku, da azaba ta sauka a kanku. Annabi ko kai sai ya tabbatar masa sahabbai ya ce wallahi law nazala al-azab lama naja minhu ghayra Umar. Yace wallahi inda azaba ta sauka ba mai da sai Umar. Umar kawai. Wallahi ko da ake jima an Umar ya ce na yi wasan kula da wajen annabi sai tarar su da Umar suna kuka, su da Abubakar suna kuka. Yace ga ana aka yi annabi Allah, ko faɗa min ina da sa kuka domin in kama mu. Yace ai kashi kashi abin da ya faru, abin da ya faru ne jiya. Allah ya saukar da ayoyi yana goyon bayan abin da ka aikata kenan kuskure na mu. To amma rahama Ubangiji sai Allah ya saukar da wannan aya ce a to shi kenan fa kulu mimma ghanimtum halalan tayyiban. Ayya ne ku ci daga abin da kuka karɓa na ganima halalan tayyiba, halal ce mai daɗi ce Allah ya ba. Amin. Wa taqullaha bi tsoron Allah, inna Allah ghafurur rahim, Allah ne gafara ne mai. To Abubakar ne Umar ba wannan aya ba, akwai ayoyi kamar da bayani ya gabata cikin suratu abin nan Ma'ida mun yi bayani da kuma suratul Baqara iri yadda yake magana, kuma Allah saukar da aya tana goyon bayan maganarsa wurare da yawa. To wannan wuri ne guda shi ba da cikin wurare. Na'am.
يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا، إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم، والله غفور رحيم.
To abin mamaki, ga mutane suna ta fansa kansu, suna ta fansa kansu. To yanzu da ya annabi ga mijinta ga hannu, sai ta turo sarƙa, ta turo sarƙa wadda za a fansa mijinta. Annabi ya ga sarƙar nan sai da ya hawa, saboda sarƙar da Khadija ta sai mata ce lokacin bikinta. Annabi ya tuna da hawa, ai sarƙar ta samu ba su fashe ta ba. Sun ce wa annabi ai yayi wannan bawa, mun yayi wannan, ai yayi. To amma Abbas ma da sarwa, annabi ya zo ce wa Abbas ka fanshi kanka, kuma ga ɗayan nan kanan da Aqilu da Nawfal duk sai ka fanshe su, duk sai ka fanshe su. Ya ce wa annabi ban da komi, babu kuɗi. Ya ce kar ka manta, kakin ka to wurin yaƙin nan ka faɗa ga Ummul Fadl, wasu abin da Abdullahi da Abbas, ka faɗa ga ita cewa to za mu tai wannan yaƙi, ba mu san abin da zai kasance ba, amma har idan na mutu an karɓi rayuwata, wannan dukiyar fa huwa laki wa iyaliki, ta ki ce da iyalinki. Ya ce ka mace da wannan dukiya ko? Kada ba shi ne ba. Ya ce ka mace da ita ko? To abin mamaki, Abbas faƙa ce ma annabi ma da ka ba ka wannan labari. Qala annabi ya ce akhbarani bihi rabbi ta'ala. Allah ya ke ba da labari. Qala Abbas ya ce fa ashhadu annaka sadiqun. Wallahi na tabbatar da lalle ka annabi gaskiya ne. Wa Allah ilaha illallah wa annaka rasulullah. Kai ne musulmi. Ya ce Allah na tabbatar. Wanda magana ce wallahi daga ni na sai ita mun daga cikin ɗaki. Ba wanda ya sani. Amma ga shi Allah ya labarta magana da suka kai annabi Allah. Kai sai aka sai musulmi. Allahu akbar. To shi ne Allah ya ce ya ayyuhan nabi, ya ga annabi kulli man fi aydikum min al-asara, ka faɗa ga waɗannan da kun ka riƙe ga hannayenku daga cikin kamammun nan. In ya alami Allah fi qulubihim khairan, in Allah ya san da akwai alkhairi cikin zuciyoyinsu, yu'tikum khairan, a karanta da ku Allah ce zai ba ku alkhairi mimma ukhadha minkum, yana abin da aka karɓa gare ku. Wannan abin kun an karɓi fansa gare ku, to abin da Allah zai ba ku in dai kun musulmi da musulunta da gaskiya, abin da Allah zai ba ku ya haɗu da Musa wa ya rabu lakum, kuma Allah zai gafarta muku. Sai ga Abbas da kai ne ya ce wallahi Allah ya ba mu abin da ya Allah ya ba mu abin da ya da abin da aka karɓa gare mu. Yace Allah ya ba mu, ya ce abu guda muke jira yanzu gafar Ubangiji mu shiga aljanna, amma kullum Allah ya ba mu. To shi Allah ya ce wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jinkai. Na'am.
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم.
Gaskiya. Allah ya ce wa in yuridu khiyanataka, to wannan fansa da suke ta fansar kawunan su, in suna nufin ne su ha'ince ka su yaudare ka, faqad khana Allah min qablu, kamar ta sun ha'ince Allah tun da sun to da niyyar za su yi imani, ashe ƙarya ne. Fa amkana minhu, Allah ya samu iko akan su ya murkushe su. Allah ya ce wallahu alimun Hakim, Allah masani ne da hikima. Na'am.
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء، ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا. وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق.
والله بما تعملون بصير.
Allah ce innal ladina amanu, wanda suka yi imani, wa hajaru sun kai hijira, wa jahadu sun kai jihadi, bi amwalihim da dukiyoyinsu, wa anfusihim da rayukansu, fi sabilillah cikin hanyar Allah. Ai wannan al-muhajirun kenan. Allah ya gabatar da su dama haka cikin Qur'ani, in dai Allah zai bayani al-muhajirun da al-ansar sai Allah ya gabatar da su. To masu biye musu su ne al-ansar. Allah ce haka wallazina awaw, wanda suka tattaro su, sun ka jawo, sun ka ba su kulawa, wa nasaru sun ka taimaka musu. Kai, kaga wannan al-muhajirun da al-ansar, Allah ce ulaika ba'dhum awliya ba'd. Wallahi musu sashi su masu ne sashi. Dan Makka yana ƙaunar dan Madina, dan Madina na ƙaunar dan Makka. Shine da aka zo ma sai annabi ya haɗa kowa tsakanin su. In ka isa mutunan Madina sai ce wani zo gidana, ga iyali na nan, ga dukiya ta nan, ga kaza, daga wasan raba bi, kai rabi ni rabi. Ga mata nan, ga uwar gida da amarya, zaɓi wanda kake so in sake ta. In ta yadda ka arma, kaga. Wallahi suke yi bana, haka suke yi. La ilaha illallah. Da Allah gwada, ka gwada haka da a ce yanzu misali ka gwada. Amarya da an gawa za ta ga, da a ce a juyo din wannan abu. Ga abokin da kike ga mai da amarya. An ka ce ka ba shi mace guda kaga. Kai, Allah wani abu zai samu ba. To shi ne Allah ce ba a kuma auliya ba, wallahi sai su wasu ya ne wasu shi. Wallazina amanu, Allah ce amma wanda suka yi imani wa lam yuhajiru ba su yi hijira ba. Su da su yi imani amma su yi hijira su tai Madina wurin Annabi ba su yi ba. To Allah ya ce irin wannan mutane malakum min walayatihim min shay'in, ba ku da jibintar lamarin su da kadai, ba ku ba jibintar lamarin su hatta yuhajiru, sai wanda su sai in sun yi hijira. To ga sai Allah ya karkasa mana sahabbai na uku. Kenan akwai wanda su yi hijira, akwai yan Madina wanda suka ba su kariya, suka ba su kulawa. To akwai wanda su sun yi imani amma kuma hijira ta gagara. To su Allah ya ce wannan babu da jibintar lamarin su da komi.
Hatta yuhajiru.
Eh, hatta yuhajiru, sai wanda su yi hijira. To amma duk da wannan dai Allah ya ce wa in istansarukum fid dini, har idan sun ka nemi taimakon ku jiran li ajali izaz abin da izaz dini, saboda ɗaukaka addini, ga wasu tan maƙiya suna son su kawo musu hari. Allah ya ce fa alaikumun nasr, ma wajibi ne gare su kun taimaka musu, sai kun taimaka musu. Illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq, sai ho in waɗanda sun ka zo za su yaƙar su tsakaninku da ku, da tsakaninku da suna akwai jibinta, ai aljejeniya, ai da jejeniya kan ra amana. To su kan ra amana, har idan akwai jejeniya tsakaninku da su, ku musulmi ba za ku taimaka ma ƴan uwanku ba a yaƙe su, sai dai ku yi da ku sassaka su. Ya wannan ka duba addinin musulunci da haka ne.
Allah
Allah ya ce wallahu bima ta'maluna basir, game da abin da kuka ita Allah ya ce yana gani. Na'am.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Allah ya ce wallazina amanu, lalle wanda suka yi imani, wa hajaru.
والذين كفروا.
Okay, wallazina kafaru, lalle suke kafirai, Allah ya ce ba'dhum awliya'u ba'd, sashen su masoya da sashi. Wallahi da bakin kahiri da farin kahiri da dogon kahiri da gajeren kahiri, Allah duk kahiri ne gar kahiri. Wallahi in ga suna rarrabe to ana zaman lafiya, amma da sun fara yaƙan musulmi to haɗa kai suke yi, duk haɗa kai suke yi, wallahi a ne suke su haɗa kawunan su. To shi Allah ce sashen su masu yaƙi sashi. Illa taf'alu, ku mu'minai in ba ku aikata abin da aka muku umarni ba na ku kaunaci junanku, ku bi dokokin Ubangiji, wallahi Allah ce kusa ne ta da fil ard, zai kasance fitina a cikin ƙasa. In ba ku ƙaunar junanku ku musulmi, wallahi abin da zai fitina cikin ƙasa. Wa fasadu kabir, da kuma banna babba, za a samu rashin haɗin kai, za a samu banna ta yawa, za a samu ƙiya ta yawa, saboda ba ku samu haɗin kai. Wasu malama sun ce babu inda Allah ya ce mu koyi da kafirai sai wannan wuri.
Dan gashi Allah ce kafirai sashen su masoya ne sashi. Illa taf'alu, kuma idan ba ku zama masoya sashi ba, ku yi koyi da irin yadda suke dan fahimtar junan su ba ko in ba ku kaunaci junan ku ba ko, to abin da za ku tuna bisa ban kasa da kuma ku babban Allah ka kare. Sai ce
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم.
Allah ya ce wallazina amanu, Allah ya kara wa mai kawo al-muhajirun wal ansar. Allah ya ce wallazina amanu, wanda sun kai imani, wa hajaru, sun kai hijira, wa jahadu, sun kai jihadi fi sabilillah, cikin abin nan, cikin daga kalmar Allah, cikin hayyin Allah. Wallazina awaw, kaga ansar, wallazina awaw, wanda sun ka tattaro su, sun ka ba su mazamni, wa nasaru, sun ka taimake su. Kai, Allah ya ce ulaika humul mu'minuna haqqan, su ne mu'minin haƙiƙa, su ne haƙiƙan mu'minai. Allah duk wanda zai biyo baya gare su duk baya ne ya biyo, amma su ne na farko, su ne na farko. Ko wani sai dai a ce wanda zai taba uku, sai dai ka biyo baya gare su. Ke sa komai da ya kar sahabbai, Allah sai ka kalle su, sai ka kalle su malam. Allah ya ce lahum maghfira, lahum maghfira, suna da wata irin gafara, wa rizqun karim, da arziki na karamci shine aljanna. Allah ka ba mu. Na'am.
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم.
Allah ya ce wallazina amanu, lalle wanda suka yi imani, min ba'du, kaga bayan su, bayan al-muhajir da al-ansar. Allah ya ce wa hajaru, sun kai hijira, wa jahadu, sun kai jihadi, ma'akum, tare da ku, kai fa ulaika minkum, tare da ku suke, eh, tare da ku suke ji Allah. Wa ulul arhami, ma'abuta dangi, ma abin da ma'abuta dangantaka, wanda suke uwa dai uba dai ko yan uwa na jini. Allah ce ba'dhum, sashen su, aula bi ba'd fi kitabillah, sashen su shi ya cancanta wa sashen cikin littafin Allah. Nan abin da aya take ne ko gaba wannan aya, zuwan almuhajiruna, abin da annabi ya hada ukuwa kamar da muku bayani. To daga baya kuma sai Allah ya shafe wannan hukunci na cewa idan kan mutu kai dan Makka, dan Madina ya iya gado, ko idan dan Madina ya mutu kai dan Makka na iya gado shi. Wannan ukuwa da aka hada, sai Allah ya ce a yanzu wancan dai gado, sha'anin dai gado, sha'anin dai gado, wa abin nan ba'dhum awla ba'd fi kitabillah wa ulul arham ba'dhum awla ba'd fi kitabillah. Wanda suke ma'aiwa guda, dangi na jini magada, to sashen sun ya dacewa da sashen cikin littafin Allah, tunda Allah sauka da ayoyi na abin nan na gado. Amma za mu ga cikin suratu Ahzab Allah ya ce illa an tafa'alu ila awliyaikum ma'rufa, sai abin da za ku aikata da ƴan uwanku. Yanzu babu gado amma akwai ihsani. Kana iya cewa wani bai gado na bashi kaza, wannan ihsani ne yadda muka fahimta. Amma gado ya gade ka gade shi, wannan babu shi. Allah ya ce inna Allah bi kulli shay'in alim, Allah akan komai mai iko ne. Tazarci ai hankuri yawa wala ai hankuri hankuri, Allah ya kiyaye shi. Abin da makaranta ne cikin wannan sura, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, kiyaye cikin zuciyoyin bayan ka. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatun mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Duk musulmi da cikin halin alkhairi, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, gafarta mu iyayen mu, ka gafarta mu iyayen iyayen mu. Duk musulmi sun karɓi mu, Allah sa sun huta, mu da muka sau Allah ya kyauta mu kuma mu. Da Allah duk masu nufa ta wannan kasa da shari da bala'i, duk masu shari Allah shi da su. In ba shi ba Allah ka da sharri su gare su. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا مرفقا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء. اللهم أصلح نياتنا وذرياتنا. اللهم أصلح نياتنا وذرياتنا. اللهم أصلح نياتنا وذرياتنا. Ya Allah, ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko'ina ya Allah. Ya Allah, ba duka da ba su lafiya ya ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Muke da lafiya, Allah ka ƙara mu kasance shani na bauta gare ka. Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu. Allah sa ka yarda ce mu kuma. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزه عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.